Wasu fusatattun matasa 'yan Kwankwasiyya sun bayyana cewa idan har aka murɗe musu wannan zaɓe, to tabbas za su koma ƙungiyar nan haram. Wasu fusatattun matasa 'yan Kwankwasiyya sun yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan ya shigo turka-turkar da take faruwa a jihar Kano. Idan kuma ba haka ba, sun bayyana cewa za su tsinduma ƙungiyar nan ta haram. Jama'a da dama dai suna ta kiraye-kiraye ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan ya jajirce ya nuna matsayinsa a wannan ƙasa da kuma tabbatar da ikirarin da yake yi na shi mai gaskiya ne. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, an sha jin shugaban yana cewa shi ba za a yi rashin gaskiya da shi ba, kuma ba zai ga rashin gaskiya ya ƙyale ba. Mutane da yawa sun yi amfani da wannan kalami na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari inda suke ta kiraye-kirayen da ya fito ya yi magana akan wannan zaɓe na Kano. Wannan ne ya sa wasu fusatattun matasa 'yan Kwankwasiyya suka bayyana cewa idan fa har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai sanya baki akan wannan magana ba, to fa tabbas za su iya tsindimawa wannan ƙungiya haramun. An nuno matasan suna da yawa a tsaye sun yi cirko-cirko. Wani ɗaya daga cikinsu yana jawabi kamar haka.
Adalin shugaba ne. Eh, mu 'yan Kwankwasiya mun aminta Buhari adalin shugaba ne. To idan dai Buhari adalin shugaba ne, a jihar Kano an yi zaɓe, kowa ya sani an ci zaɓe. Dr. Buhari, ka fito kai magana a duniya a ba mu mulkin mu, a ba Abba Kabir Yusuf mulkin sa, ya ci zaɓe. In ba haka ba, Dr. Buhari, samari ne mu za mu zama 'yan.